Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Asalina kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Bata damu da kallon da Umma ke mata ba, ta ci gaba da bata labari sai da ta kai ƙarshe Umma ta ce, "Wai Humaira, har sai yaushe ne zaki gane abin da nake faɗa miki? Ki kama kanki, ki tsaya inda Allah ya ajiye ki. Wai ya ma aka yi yayan nata ya san ki?" Maraice fuska ta yi kamar za ta yi kuka. "Wallahi Umma, ni ma fa ban san shi ba. Kawai ita ce take bashi labari na. So ɗaya ma ya taɓa gani na lokacin mun tafi duba ta da bata da lafiya." To ki dai kiyaye, ki tsaya inda kike. Allah bai manta da kowa ba. Ki yi haƙuri Umma, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Yanzu ma gani na yi ba mu da kuɗin ne. Yauwa Umma, wai me zai hana na ci gaba da suyan awarar da nake bakin layi? Kin ga yanzu idan mun gama exam za mu samu hutu mai tsayi. Kin ga sai da tara kuɗin don shiga senior section. Ga kuma Fadila ita ma za ta yi JJSS 1. A'a, da can ma da kika yi na barki kina yarinya ne. Yanzu kuwa kin zama 'yan mata. Akwai wani gida nan bayan layi, an ce matar gidan tana neman ma'aikata. To kin san Lami ƙawata ita ce za ta kai ki. Za ta kai ni. Rashin lafiyar nan ne ya saka muka dakata. Kin ga idan Allah ya sa mun dace shikenan mun samu abin biyan buƙata. Haba Umma, wani irin aikatau ki da bai wani isasshen lafiya gare ki ba? Humaira, idan ban yi ba za mu ci, za mu yi, ya za mu yi? Kina ganin ba don Allah ya kawo mana bawan Allah nan na jiya ba, da yanzu ina muka ga abincin da za mu ci. To Umma, idan tana son yara sai ni na je, ke ki zaman ki. Murmushi kawai Umma ta yi. Yanzu menene amfanin na killace kaina na tura 'yata aikatau? Ban san wane irin gida ba ne, suna da tarbiyya ko babu. Amma Umma ɗaga mata hannu ta yi alamar ba ta son zance. Kin ga, ki tashi ga abinci nan ki ci, na ga alamar surutu kike ji. Da daddare suna zaune suna fira da Umma, Fadila kuma ta yi bacci. Ƙofar ɗakin su suka ji an turo. Gabaki ɗaya suka mai da hankali kan ƙofar don ganin mai shigowa. Tunda ya shigo Humaira ta koma bayan Umma ta laɓe saboda ta san ba alkhairi yake kawo abban su ɗakin su ba. Bata gama tunaninta ba ta tsinkayo maganar shi yana yin gindaya wa Umma warning, saboda ita Humaira dama baya mata magana, ko gaishe shi ta yi sai ya ga dama yake amsawa. Kina ji na Habiba? Wallahi idan baki jawo ƴaƴanki kunne ba to kuna gab da barin gidan nan. Ba zai yi ku jawo min zagi ba. Dama Hausawa sun ce idan kana son ƴaƴan ƙwarai to uwar ƙwarai kake nemowa. Tur da aurenki bai amfane ni da komai ba sai tarin baƙin ciki. Ita dai Umma haƙuri kawai take bashi, dama idan matar shi ta zugo shi haka yake zuwa ya mata rashin mutunci, sai ana magana ki riƙa bawa mutum haƙuri sai ka ce mutuniyar arziki bayan babu komai a cikin ki sai sharri. Da wannan sumi-sumin naki kika yaudare ni. To na gaya miki, wato yanzu ita wannan ƙamuyayyiyar yarinyar har ta san ta bi maza a bata abinci ko? Ko da yake ta sha a nono za ta yi fin hakan ma. Dakata Ahmad, Umma ta tare shi cike da fushi. Zan juri komai daga wurinka amma ba za ka riƙa aibata ‘ya'yana ba ko da a ce bin maza Humaira ta fara. Alhaki na a kanka, me ka taɓa yi mata na matsayin ubanta? Idan ma zugo ka aka yi to ina so ka koma wurin wacce ta taɓa ta baka saƙon ka gaya mata har abadan ban haifi 'ya'yan banza ba. Kuma ita haihuwa idan kana ji kana yi wata rana baka san wanne kala za ka haifo ba. Kuma wannan gidan da kake taƙama da shi shi ke bani mamaki. Shin ko ka manta cewa mallaki na ne ni da 'ya'yana? Wallahi wannan ya zamanto na ƙarshe akan mummunan furuci a kansu. Ba Abba ba, hatta Humaira kallon Umma take tsabar mamakin ta tunda Abba ke musu abin da ya ga dama. Umma ba taɓa kai ta kalle shi ba sai yau. Dube ki, har ki ce kina wa yaranki tarbiyya a gaban su kike ɗaga wa mijinki murya. A yau ne ka san ni matarka ce? Ka ga Ahmad, saƙo ne an baka ka kawo min zuwa kuwa na san ziga ka aka yi. To sai da safe za mu rufe ɗaki. Sumi sumi ya fita cike da mamakin Habiba. Bayan fitarsa ne Humaira ta kankama Ummata tana kuka. Tura ta Umma ta yi tana faɗin, yau ne kika saba jin irin wannan kalaman a kan shi ko kuwa sabon iskanci ne zaki shiga? Zaki sa ni a gaba kina kuka. Ki tashi ki alwala ki zo ki kwanta. Tashi ta yi kamar yadda Umman ta ce haka ta yi ta kwanta, sai dai Ta kasa bacci sai ciwo take. Umma tana lura da ita akan ta ƙarfin hali take, tana ƙarfafa zuciyarta saboda yaranta su samu ƙwarin gwiwa, ba ta so su saka damuwar mahaifinsu a ransu. Da safe haka Humaira ta tashi babu wani kuzari a tattare da ita. Umma na lura da ita, kawai ta share ta ne saboda ta san ko wace yarinya ce ta tashi da tsanar mahaifi kamar Humaira, to za ta yi abin da ma ya fi haka. Yaya Humaira faɗa Umma ta yi miki ne? Fadila ta tambaye ta. Murmushi kawai ta yi wanda iyakacin shi leɓe. Cikin sanyi ta ce, "Me kika gani, Fadila?" "To ai na ga kamar kin yi kuka ne." "A idona ne ke ciwo." Yi maza ki gama cin abinci ki wuce school. Ke ba za ki je ba ne? Kallon Umman ta yi suna haɗa ido. Umman ta kawar da kanta gefe, dawo da kallon ta yi gun Fadila ta ce, "Eh, kin ga bana jin daɗi. Gobe idan na ji sauƙi sai na tafi." Fadila bata sake magana ba, ta ci gaba da cin abincinta. Bayan ta gama aikin da take ne ta samu Umma da ke zaune, tunanin duniya ya saka ta a gaba. "Umma, dan Allah ni kam akwai magana da nake so mu yi da ke." Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Ina jin ki." Cikin sanyin jiki ta ce, "Umma, sai na ga kamar fushi kike yi da ni. Ki yi haƙuri dan Allah. Insha Allah daga yanzu komai Abba zai yi, ba zan sake damuwa ba. Kuma wallahi Umma, kin ji na rantse ban san komai a game da abinci da maganinki da ake kawowa ba." Ajiyar zuciya Umma ta sauke sannan ta fara magana. "Mama na, idan na ce zan yi fushi da ke, ai ban yi miki adalci ba. Da wanne zaki ji? Da wanne zaki ci? Ni dai ina tunanin mafita ne. Ya kamata mu bar gidan nan. Bana so Ahmad ya ci gaba da aibata min ku, kuma ina tsoron sharrin Furera maman Faruk. Ni na san wace ce ita, mace ce da babu tsoron Allah a cikin ranta. To sai dai matsalar ɗaya ce, idan na bar nan ɗin ina za mu dosa? Wa zai amshe ni ba tare da ya san asali na da na yarana ba? Idan dai ba garin nan muka bari ba, to ba za mu taɓa samun farin ciki, domin ko Furera ta gama yaɗa duniya cewa kuɗin ba ku da asali. A duk lokacin da na kalle ki hankali na tashi yake idan na tuna nan da shekaru kaɗan dole aure zaki, to wa zai aure ki? Kowa ya zo za a ce masa ba ki da asali." Ba tare da damuwar komai ba Humaira ta ce, "To Umma, dole ne sai na yi aure? Ai ni ba zan iya tafiya na bar ku ba, kuma rashin asali bai dame ni ba tunda ina da ke, ai ku ne asalina. Sai dai Umma, ni tambayanki ina so in tambaye ki dan Allah." Kallon ta Umman ta yi kamar tana nazarin ta, zuwa can ta ce, "Ki aje tambayar ki, domin kuwa na san ban da amsar ta a yanzu, bana son ban san ko nan gaba ba." Wannan karan kam damuwa a fili ya bayyana a fuskar Humaira. Ita ba ta san me yasa Umma take hana ta sanin ko ita wace ce ba. To wa ya sani ma ko abin da Umman Faruk ɗin ke faɗa a kansu gaskiya ne? Abin da zuciyarta ke faɗa mata kenan. Bata sake cewa komai ba, ta koma kan shimfiɗar su ta kwanta. Haka rayuwarsu ta ci gaba cikin ikon Allah. Duk bayan sati ɗaya sai bawan Allah nan ya aiko musu da abinci. Tun Umma na jin tsoro har ta farwa Allah akan shi ne ke musu mafita. Kallon Humaira da ke ninke uniform Umma ta yi, dukkan alamun girma ya bayyana a jikinta. Kai ka ce ta kai 17 years. Kasancewar Humaira irin yaran nan ne masu jikin girma, wai a hakan ma saboda babu wadata, to ita a ce ina a ce suna da arziki, ta san da ba ƙaramin girma za ta yi ba. "Kai Umma, sai kallo na kike yi kamar zaki ce kamar na canza miki," Humaira ta faɗa cikin wasa. Dariya Umma ta ce, "Ina mamakin sauyin girman ki ne. Duka shekarun ki nawa, amma kin zama wata uwar mata." Dariya Humaira ta yi ta ce, "To Umma, me ya rage? Shekaru watanni 2 na kai shekaru 15 fa, kin ga kuwa ai na girma. Ko da zan gama makaranta ina shekaru 18." "Eh fa, haka ne. To yaushe ne wai za ku gama jarrabawar ne?" "Ranar Monday za mu fara, zuwa Friday insha Allah mun kammala, sai jiran sakamako." "To Allah ya taimaka. Kin ga yanzu gidan Lami zan tafi. Maganar neman aikin sai in ji yaushe za mu tafi gun matar." Yanayin fuskar ta ne ya sauya. "Wai Umma, dole sai kin yi aikatau? Menene amfani na? Dan Allah ki zauna ki cewa Inna Lami. Ke dai ba za ki iya ba, amma idan suna son yara sai ni na tafi. Yanzu dai ki yi sauri ki gama abin da kike, kwana biyun nan kina wasa da Islamiyya." Cikin ikon Allah su Humaira suka fara rubuta Junior WAEC, gashi har gobe gobe suke sa ran rubuta Last paper. Hakan ne ya sa su shirya programs da za su yi na barin makaranta. Lokacin da suka gama exam ɗin ne aka fara shirye-shiryen drama, inda aka saka Humaira ta fito as queen, kasancewar tana da kyau sosai. An yi an gama lafiya, daga nan kuma masu kukan rabuwa suka fara, musamman waɗanda suka san ba a nan za su dawo ba. Humaira ma dai ita kanta kukan take, suka rungumi juna ita da Sadiya suna a haka ne yayan Sadiya ya zo ɗaukar ta. Haka ya ta famar rarrashin su akan cewa ai ba su rabu ba, tunda a gari ɗaya suke, duk lokacin da suka yi kewar juna sai su ziyarci junansu. Da ƙyar suka sake juna, jiki a mace take tafiya, ita sam bata kula da mutanen da ke binta ba, yau duk sai kewar classmate ɗinta take yi ya dame ta, duk da kuwa ba wani shiga cikinsu take yi ba. Sadiya ce kawai ta sa za ta iya cewa ƙawarta, kasancewar ta yarda da ita, ita ba ta da rawar kai kamar sauran 'yan ajinsu. Shiganta lungun da zai sada ta da gida kenan ta ji an janyo hijabinta. Waigowa ta yi don ganin waye ya yi mata wannan izgilin, ras ta ji gabanta ya faɗi don wanda ya janyo hijabinta baƙi ne sosai, babu alamar imani a tattare da shi. Idon nan jawur alamar mashayi ne. Buɗe baki ta yi da niyyar magana, sai gani ta yi kanta ya fara juyawa. Kafin ta ankara sai ga ta kwance a hannun shi sakamakon abin da ya shaƙa mata. Waiwaye ya fara ya ga alamun babu kowa, wayar sai ya fitar ya kira wata namba. "Ka matso kusa," shine kawai abin da ya ce ya kashe wayar. Wata mota ce ta iso farasol ƙal, amma ta sha kyau, sai shining take. Wanda ke cikin motar ya yi ya buɗe baya, jefa ta suka yi back seat, sannan suka zagaya gaba suka tada motar suka yi gaba. Tafiya suke yi ba ta wasa ba, sai dai idan wannan ya gaji ya baiwa wannan direban. Ba su suka iso garin da za su je ba sai gab da isha'i, kasancewar ba wani gudu suke ba sosai ba. Tafiya ce ta tsanaki. Waya ɗayansu ya kira, "Ranka ya daɗe, mun iso fa." Abin da ya faɗa kenan na ga ya sauke wayar. Juya kan motar ya yi ya ɗauki sabon titi. Ba wani tafiya mai nisa ba ne ya kai su wani unguwa. Ba laifi kam, unguwar kusan na ce duk masu kuɗi ne. Wani matsakaicin gida suka yi horn, mai gadi ya buɗe musu, suka danna motar su ciki a parking suka yi parking suka fito. Mamakin su ogan nasu na tsaye alamar su yake jira. Da sauri suka fito da nufin su kai gaisuwa. Daga musu hannu ya yi ba tare da ya yi magana ba ya nufi buɗe motar. Da sauri suka buɗe da nufin za su ɗauko ta saboda har lokacin bata farfaɗo ba. Da sauri ya ture su, haka ya ɗauke ta tamkar wata 'yar baby. "Za ku iya tafiya." Abin da ya dace da su kenan ya nufi shiga da ita a ainihin house ɗin. Kallon juna suka yi, lallai ko wace ce yarinyar nan to ogansu yana ji da ita, ita abin da suke faɗa kenan a cikin ransu. Umma tun tana saka ran dawowar Humaira ta ji shiru, ita fa abun nan ya fara bata tsoro, ta san dai Humaira ba ta da wasu ƙawaye ne sai ita. Hasali ma in dai ba ita bace ta aike ta to babu inda take fita. To ta dai ji tana faɗin cewa za su yi wasanni idan sun gama exam. Da wannan tunanin ta koma ta zauna akan ƙila suna makaranta ba su gama ba ne. Wasa-wasa gashi har 6 na yamma ta yi, Humaira bata dawo ba. Hankalinta ya soma tashi. "Fadila, ko dai za mu tafi makarantar ku mu dubo yarinyar nan, mu dubo yayarki, ni fa na ji ta shiru kuma bata saba irin wannan ba." Dariya Fadila ta yi ta ce, "Umma, na san fa yanzu za ki ganta ta dawo, don ba za ta kai magriba a waje ba. Don haka duk da haka dai ai kula da kaya ya fi ban cigiya. Ban san wace irin yarinya ce ke ba, na san da ita ce ta kai wannan lokacin bata ganki ba, da yanzu ta damu. Ɗauko hijabinki mu tafi." Ɗaukar hijab Fadila ta yi suka fito, ko ɗakin ba su tsaya rufewa ba suka fice. Umman Faruk da ta ga fitarsu da sauri ta fito tana leƙen su. To ina za su je haka kuma babu Humaira? Wata dariyar jin daɗi ta yi, wa ya sani ma ko tana can ɗauko musu magana. Ranta fes ta koma wata ɗaki. Abu ƙarami yana shirin zama babba, don kuwa ko da Umma suka je makarantar har an rufe gate. Tuni ta ji zuciyarta ta fara bugawa. Cikin dakiya ta ce, "Fadila, Ko kin san inda Humaira take zuwa? A'a Umma. To baki san gidan ƙawayenta ba? A'a Umma, kamar bata ba ta da ƙawa. Ba ke ce kika hana ta yin ƙawance ba? Shiru suka yi dukansu zuwa can Fadila ta ce, Umma, ko mu je gidan su Sadiya? Sai a lokacin ne Umma ta tuna da Humaira na yawan maganar Sadiya. To kin san gidan ne? Ta tambayi Fadila. A'a, ban san gidan ba, amma layin su ɗaya da ƙawata, sai mu tafi gidan su ƙawata ta nuna mana gidan, halama ta san. Haka suka nufi unguwar su Sadiya. Akan layin su suka ga Sadiyan an aike ta. Da sauri Fadila ta ce, Umma, ga Sadiyan ma. Cike da mamaki Sadiya ke kallon Fadila, sai kuma ta saki fuska ta ce, Fadila, yau ke ce a unguwarmu? Ina Aisha? Da yake a haka suke kiranta a school, ita muka zo nema. Ta tsinka muryar Umma. Gaishe da Umma ta yi cikin jin kunyar rashin gaishe ta tun farko. Sadiya, Humaira bata dawo ba, bata dawo gida ba. To masu sauraro, bar mu dakata a nan. Sai ku kasance tare da ni cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar a manta a dinga danna mana subscribe, a yi liking.